Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa, kashi na 18 na marubuciya na Halima. Washe gari ta kama Alhamis, Umma ta niyyar zuwa ziyara gidajen yan uwa. Hakan ya saka ta shirya da wuri. Jannat ta gama komai na gidan ta tafi ta bar mata gidan. Ita ma tana gama shirya misalin ƙarfe 12:30 ta ɗauko jakarta da niyyar duba littattafai don tana da exam ƙarfe 2 na rana. Neman duniya ta yi amma bata ga littafin da take nema ba. Gashi duk wani jotin nata a ciki yake, kuma jarrabawar sa ita ce ta biyu. Hankalin ta ya bala'in tashi dan dai ta tabbatar ta fita da shi jiya, gashi bata gan shi ba kuma. Na shiga uku, ina zan ga littafin nan, ta faɗa tana ci gaba da hargiza jakarta. Amma babu. Dafa kai ta yi ta ce ko dai jiya na yadda shi ne a wajen da abin ya faru. Miƙewa sai ce tare da faɗin tabbas a can na yadda shi. Gwara na hanzarta na je na duba ko Allah zai sa na dace. Tana faɗa hakan ta afka ɗaki ta shirya sama-sama, ta ɗauki abin da ta san za ta buƙata na makaranta. Ta kulle gidan ta shiga gidan Goggo. Makullin ta bawa Goggo ta karɓi kuɗin mota ta fita a guje. Ta hankalinta yana kan littafin. Tsayuwa take kan titi amma shiru babu abin hawa, gashi har ɗaya ta yi tana neman wucewa. Kamar ta kuka haka take ji. Ga rana ta yi sosai tana dukanta. Mota ta gani ta faka a kusa da ita. Aka sauke gilasin motar, ya mata murmushi tare da faɗin Jannat. Kallon shi ta yi, maimakon ta amsa sai ta damke fuska ta ce sannu. Neman abin hawa ta ci gaba da yamma shiru babu. Dafa kai ta tana shirin kuka. Na san kina neman wannan ko? Ya faɗa yana ɗago mata littafin da ke hannunsa. Kallon shi ta ga littafin da take so, bata san lokacin da murmushi ya subuce mata ba. Ta ce shi ne, a ina ka gan shi? Na Allah ba ni shi nake ta nema. Ganin murmushin ta ya saka shi jin daɗi sosai, ya ce ki shigo mu tafi school din, lokacin shiga jarabawa ki ya kusa, gashi baki samu na ba. A'a, na gode, ka bani littafin kawai. Za fa ki rasa fefa, ki zo mu je na sauke ki. Ba ta da yanda za ta yi, dole ta zaga ta buɗe ta shiga, burin ta bai wuce ya bata littafin ba. Tafiya suka fara, ya mika mata littafin ya ce jiya kika yarda shi a inda abin nan ya faru. Ɗazu na shiga school ɗin, na je wucewa ta wajen na gan shi ana shirin saka shi a dustbin. Shine na karɓa na duba na ga sunanki. Na kuma taho da niyyar kawo miki gida, shine na ganki. Murmushi ta sake yi ta ce na gode sosai, ka taimake ni. Dan ban ga jota ɗin nan ba da na shiga uku. Na gode sosai. Murmushi ya mata ya ce karki damu, an zama ɗaya ai. Bata sake cewa komai ba, suka ci gaba da tafiya har suka karaso cikin makarantar. A kusa da hall ɗin ya fakin yana kallon hall ɗin, ya ga har masu tsaron jarabawar sun fara raba booklet ɗin. Hankalinta ne kololuwar tashi, ta saddaka ta rasa wannan paper ɗin, sai dai ta gyara wata shekara. Fitowa daga motar suka yi, kalle ta ga har idan ta ya kawo ruwa. Duk sai ya ji ya damu da hakan. Hankalin shi ya tashi ya ce kwantar da hankalinki, ba za ki rasa fefar ba. Girgiza mushi kai ta ce kana ganin wanda suke ciki, ka san ai ba za su bari na shiga ba. Kalli yadda ɗalibai suke a waje, an hana su shiga fa. Na san shikenan, sai dai na gyara wata shekara. Ta faɗa hawayen da take rikewa suna sakowa daga idanta. Ganin hawaye na zuba a idanta sai hankalin shi ya kuma tashi. Ya ce karki damu, za ki shiga, ina zuwa. Yana faɗa hakan ya hanyar shiga hall ɗin, ita ma kuma ta zauna tana share hawayenta. Dan ta san babu yanda za a yi amince ta shiga. Bai wani jima sosai bai da ya ce tashi ki je. Miƙewa tsaye ta yi cikin mamaki ta ce sun amince na shiga? Ba ke kaɗai ba, duk wanda suka hana shiga ya shiga, alfarmaki ce. Ki yi sauri kar su ba da kashin fefa ɗin. Ai bata sake cewa komai ba, ta yi ciki da sauri ko waiwayen shi ba ta yi ba. Da kallo ya bi ta yana murmushi har ta shige ya lumshe idan sa ya buɗe. Zama yayin da ta tashi yana jin farin ciki da nishaɗi ya cika zuciyar shi. Da wani irin ciwon ciki Imran ya wayi gari, tun yana daurewa har ta kai ta kawo numfashinsa na fita da kyar, kamar wanda yake barazanar barin gangan jikinsa. Yana kwance a ƙasa cikin abincin dabbobi yana kallon sama, idanuwansa sun rine sun koma jajaye sosai saboda bakar azabar da yake ciki. Buɗe ƙofar aka tare da shigowa wajen, bai sake ya motsa ba, dan in ya motsa ba ƙaramin ciwo yake ji ba. A kwance suka hango shi suka karasa cikin ciki, hannunsu ɗauke da kofi da kuma ƙaramin plate. Ajiye mashi suka yi a gefe ɗaya daga cikin su ya ce gashi nan abin karinka ne. Bai kalli abincin ba, ne ma yake ce musu taimaka mishi da maganin ciwon ciki.
Amma ya kasa, bakin shi sai rawa yake. Bawan Allah nan fa ba shi da lafiya. Ɗaya ya faɗa yana kallon ɗan uwan nashi. Shi ma da yake kallon Imran cikin tausaya ya ce, to ya za mu yi? A gaban ka na faɗa mishi ya fara faɗa wai mu nemo mishi magani. To haka za mu bashi ya mutu a hannun mu kenan? Shiru shi ma ya kafin ya ce, zauna da shi, bari na je na nemo wanda likitan ya zo ya duba shi. Fita ya bar ɗayan a tsaye akan Imran yana kallon shi. Numfashinsa ne ya fara sama da ƙasa, hankalin wanda yake tsaye tashi, ya duka ya riƙe Imran din yana faɗin, sannu, Allah ya baka lafiya. Yana riƙe da shi har wanda ya fita ya dawo shi da wani yaro a bayan shi. Zo maza ka duba shi dan Allah. Wanda ake wa magana bai yi musu bai karasa inda Imran yake, yana kallon yanayinsa. Allura ya mishi guda biyu a take, sannan ya ajiye magani. Aka yi dabarar da aka saka mishi ruwa. Sannan ya kalle su ya ce, jikinsa fa yayi zafi. Kamata ya kai shi asibiti gaskiya, don kowarin wajen nan dole ya saka mishi ciwon ciki. Numfashin ɗaya daga cikin sa ya fesa, sannan ya ce, yanzu dai zai samu sauƙi ko? Kallon Imran ne da bacci ya ɗauke shi ya ce, zai samu sauƙi sosai, amma in ciwon ya kuma tashi zai yi gaba ne ba baya ba. Kaga ban san abin da yake damun shi ba tunda ba a yi test ba. Na bashi abin da zai sauƙaƙa mishi ne kawai. Girgiza kai suka yi cikin gamsuwa suka fita tare da shi baki ɗaya, aka bari Imran a kwance yana bacci. Bayan tafiyar wanda ya duba shi suka zauna suna tattaunawa akan lamarin. Ɗaya daga ciki ya ce, ni fa Allah ya sani na gaji da wannan abun. Ha kawai an saka mu muna gadin bawan Allah ana cutar da shi kawai saboda kuɗi. Ka duba yanayin da yake ciki, kowa ya gan shi sai ya tausaya mishi. Shi ma ɗayan ya ce, wallahi ni ma na gaji. Kuma in mutumin ya mutu a hannun mu, in maganar ta je wajen hukuma wallahi sai an kama mu. Muhsin yana da damar da zai ce ba shi ne ya saka mu ba. Ko da ya amsa shi ne, mahaifinsa zai saka a fito da shi. Mu kuwa fa. Girgiza kai shi ma ya ce, gaskiya dole ne mu san abin yi. Ya dai kamata gaskiya. Haka dai suka ci gaba da tattaunawa suna ƙoƙarin nemo wa kansu mafita. Jannat kuwa lokacin da ta fito daga fefar ta ta farko, jota ɗin ta zauna ta koma gefe tana dubawa, duk da hankalinta ba a kai yake ba. Murmushi ta fesa ta lumshe ido. Fuskar Muhsin ce ta gilma mata idan ta ta saurin buɗe ta zuba wa rubutun da ke jota ɗin ido. Ko ina zan gan shi ne mishi godiya, ta faɗa tana ɗan kalle kalle amma bata gan shi ba. Wasu 'yan kilas ɗinsu ne suka zo wucewa suka tsaya inda take suka ce, gaskiya yarwa mun gode. In ba dan ke ba da yau ba mu yi fefa ɗin nan ba, mun shiga alfarmaki mun yi jarabawa. Allah ya bar ku tare ya kai mu lokacin bikin ku. Murmushi Jannat kawai ta tana jin wani abun barakwai da suka ambaci lokacin biki. Suna barin wajen ta ci gaba da karatunta, amma zuciyarta ta addabe ta da tunanin Muhsin. Maimakon ta karatu sai ta dinga jiyo muryarsa a kunnenta. Rufe littafin ce ta ce, wayyo Allah, ta faɗa tana dafe kanta kafin ta kuma buɗe tota ɗin ta ci gaba da dubawa. Kiran sallar da aka yi saka ta ta miƙe ta ƙarasa inda wajen alwala yake. Ta yi alwala ta hanyar masallaci. Bayan ta yi ta sake samun waje kusa da hall ɗin da za su yi jarabawa. Ta zauna tana ci gaba da karatunta har lokacin da za ta sake shiga jarabawar ta. Ta miƙe ta shiga. Sai bayan awa da rabi sannan Jannat ta fito daga ɗakin jarabawar. Tana kallon agogon hannunta, ƙarfe 5:30 na yamma. Ta furzar da iska ta nufa hanyar da za ta sada ta da gate ɗin fita. Gab da za ta fita daga cikin makaranta tana tafiya tsakanin motocin da suke ajiye. Ta ji an furta, Jannati. Jack ta tsaya gabanta yana mummunan faɗuwa, ta zaro ido waje, jikinta ya fara rawa. Lokaci ɗaya da sauri ta juya ta kalli inda ta ji maganar. Idon ta buɗe cikin mamaki. Sak ta tsaya tana kallon shi ta kasa rufe bakinta. Haka idan ta buɗe ke alamun mamaki da al'ajabi. Hannu ya ɗaga mata alamun haye, amma ya ga kamar hankalinta baya jikinta. Hakan ya saka shi tafa hannayensa. Ya ce, hello Jannati. Firgigi ta dawo da hankalinta da nutsuwa ta yi ƙoƙarin daidaita kanta, ta sunkuyar da kanta ƙasa tana rufe ido. Kina lafiya kuwa? Ya faɗa yana leka fuskar ta da ta sunkuyar. Girgiza kai ta alamin i. Sannan ta ɗago idanuwa da ta kalle ta ce, lafiya kalau, na gode da abin da kai min ɗazun, Allah ya saka da alkhairi. Murmushi ya mata sannan ta ce, murmushi ya mata mai kyau sannan ya ce, amin Jannati, kar ki damu, an zama ɗaya da ni da ke. Yamma ta yi, zo mu je na sauke ki a gida. Girgiza kai ta ce, a aka bar shi, na gode, zan samu abin hawa yanzu. Ta faɗa da niyyar barin wajen. Sharaf ya riƙo hannunta ta saurin juyawa ta kalle shi, bai saki hannun ba ya ce, Yayanki baya son ki dinga hawa NAPEP, me yasa ba za ki bi maganar shi ba duk da baya nan? Wani iri ta ji a jikinta. Tunda take a duniya, bayan Imran babu namijin da ya taɓa riƙe mata hannu sai shi. Hakan yasa ta ji wani iri a jikinta. Da sauri ta jiyo ta kalle shi tare da kallon hannun. Hakan ya saka ya saurin saki ya ce, ya haƙuri. Amma please ki zo mu je na ajiye ki. Ita mamaki ma yake bata, tana tunanin ya aka ya san da yayanta baya so ya ganta a NAPEP. Ya aka kuma ya san gidansu, ya aka kuma ya san sunanta Jannati, wanda Imran ne kaɗai yake faɗa mata shi. Ganin mamaki take ya saka shi murmushi ya ce, ki zo mu je, yamma na sake yi. Magariba na towowa. Girgiza kai ta kuma yi ta ce, ka bar shi, na gode. Dan Allah ki zo mu je. Za ta yi magana ya ce, Allah na ce. Ajiyar zuciya ta yi, yayi gaba ta bayan shi suka yi sai inda motar take ya shiga. Ita ma ta shiga gaban motar, ya kunna ya ja suka fita daga makarantar. Jannati sai da ta firgita ta saurin kallon shi kafin ta yi magana ya riga ta ce, ya haƙuri na tsorata ki ko? Na Allah ka daina kirana da wannan sunan. Me yasa? Saboda mutum ɗaya ne yake faɗa min wannan sunan. Yayan ki ko? Daga kai ta alamin idan ta fara cikowa da kwalla. Ya haƙuri ki daina kuka, ina so ne na maye miki gurbin yayan naki da kika rasa. Kallon shi ta sake yawaye sako daga idanta ta ce, ya akai ka sani? Ya ma akai ka san gidanmu, sannan ka san yaya na baya nan, sannan kuma ka san baya so na hauna pep? Murmushi ya kalle ta kafin ya ɗauke kai ya mayar kan titi ya ce, wannan ba wani abu mai wahala ba ne ba. Ai Jannati. Rantsa ido ta ce, dan Allah ka bar kirana da wannan sunan, dan Allah. Shikenan na daina, ki yi haƙuri. Hawayen idan da ta share ta ce, baka bani amsar tambayata ba. A lokacin baya na nemo bayanai akan ki ne ke da yayanki domin na ɗauki fansar abin da yayanki ya min da ki kanki. A cikin wannan binciken ne na samu labarin batansa da kuma tashin hankalin da kika shiga har ta kai ki ga faɗuwa a jaraba kike maimaita ajin baya. A halin yanzu na tausaya miki sosai. Na ji ki a jikina kamar yar uwata wacce muke ciki ɗaya. Daga lokacin nake so na zama abokinki ko na ce yayanki domin na ɗebe miki kewar da ke daminki. Jannat, ban shiga rayuwarki da wata manufa ba sai da alkhairi, dan gani na yi in baki samu wanda zai ɗauke miki kewa kamar yayanki ba, rayuwarki da kuma karatunki yana cikin haɗari. Kin ji dalilin da ya saka na san ki, na kuma san gidanku da abin da yayanki yake so a kanki da wanda baya so. Kafin ya gama maganar kuka ya ci karfinta sosai, sai da sauri ya koma gefen titi ya samu waje ya fakin, ya kalle ta cikin yanayin damuwa da tashin hankali ya ce, dan Allah Jannat ki daina wannan kukan, yana taɓa min zuciya. In laifi ne na shigowa rayuwarki da nake, ya haƙuri, ban yi da wata manufa ba sai da niyyar taimakon ki na kuma yayin ki. Dan Allah ki daina kukan, ba dan ni ba. Bata daina ba, sai dai ta rage sautin kukan, ba kuma ta ce komai ba. Tishu ya fara mika mata ya ce, ki share hawayen ki dan Allah, bana so na ji kina wannan kukan, zuciyata zafi take mun. Dago da idanuwanta ta kalle shi, ta dan kulle su ta buɗe. Saurin ɗauke idon sa domin jiye wani abu yana saukarsa a jikinsa, dalilin da ya sanya shi janye idonsa kenan. Hannu ta mika ta karɓi tishu ɗin ta goge idonta, ba ta ce komai ba. Ya ce, Jannat dan Allah ki haƙuri da dukkan abin da ya fara ba, ki yafe min. Ba ta ce komai ba, sai ya girgiza kai ya ce, na san abu mai wahala ne, ki amince ki yafe min domin na yi miki abubuwa da dama. Kira mamarin da ne miki a baya, in dai hakan zai saka ki yafe min. Ya faɗa cikin sigar tausayi kamar zai yi kuka yana kallon ta. Girgiza mishi kai ta yi ta ce, ka daina wannan maganar. Komai ya wuce a wajena, ka yi min taimako a je wanda inda ba dan ka zo ba da yanzu ba wannan magana ake ba. Sannan ka kuma taimako na sau biyu wanda in ba dan ka zo din ba da na shiga wata matsala. Don haka komai ya wuce a wajena. Murmushi yayi ya kalle ta ya ce, na gode sosai Jannat, insha Allah kuma zan yi ƙoƙarin maye miki gurbin yayin ki da kika rasa. Kamun Allah ya bayyana shi, na miki alƙawari zan zama kamar yayanki Imran. Zan kuma yi ƙoƙari wajen ganin an gan shi ko don farin cikin ki. Murmushi ta kaɗan ta ce, na gode, amma bana buƙatar ka ce zaka maye gurbin yayana. Domin kuwa a kaf duniyan nan babu wanda ya sai maye min gurbin shara abada. Zan ɗauke ka kamar yaya kamar yadda ka ce, amma zan can maye gurbi babu shi, dan bana tunanin Allah ya halicci wani a duniya da zai iya maye min gurbin yayana. Ka yi haƙuri, ta faɗa tana juyawa.
Daga kallon nashi. Babu komai Jannat, in dai zaki bani damar zama yayanki ya fi min komai daɗi. Na gode miki sosai, kuma zan yi ƙoƙari wajen ganin na ya ƙoƙarta na baki farin cikin da kika rasa. Murmushi ta mishi ta ce, na gode, kin bani damar haka. Daga mishi kai ta alamin iyi. Jingina ya jikin kujera, sauke ajiyar zuciya ce, na gode sosai Jannati, kuma ne miki alkawarin samun dukkanin farin cikin da kike nema. Kallon shi ta ce, ba na son kana kira na da sunan nan, na faɗa maka. Haɗe hannayen shi yayi ya ce, ya haƙuri, murnar yadda ce ta saka ni na manta da komai. Tsabar murna ji nake kamar na taka rawa. Oh, masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.